Baba Suda, Sarkin Labari.
Rabon gidan sauro da gwamnatin Kano ta yi ta kiraye-kirayen jama'a ai fitar ɗango ai tururuwa kowa ya je da katinsa ya karɓa.
Ake kira ga magidanta da su je cibiyar rabon, don haka ku ƙarfafa wa makota da 'yan uwa da abokan arziki gwiwa.
To jama'ar fa sun fita, amma fa sai dai an yi zargin an bar jama'a ga ho a layi. Can ta bayan gida kuma ana talode shi ana fita da shi.
Sai a zaga da shi ta bayan gari a fita da shi.
Ikon Allah, ka ji rabon ƙasa kenan, to ko su ma na can saman sun bayar da shi yadda ya dace, rijiya ta rabar ruwa gugan ne hana? Ko kuwa dai su ma sun fitar da nasu tun a saman ne, sai bayan ‘yan kwanaki ai ta ganin sa dila-dila yana ta zagayawa a kasuwa. Za mu yi surfe da daka da tankaɗe a kan batun idan mun je cikin shirin. A hannu guda kuma bazawara da saurayi cikin dare a mota mai tintek a ƙofar gida sun ɗaga bonet. An lallaɓa za a leƙa su sun farat, wai za a yi musu tsirku bayan zance kawai suke yi.
Zance a mota, ka taɓa jin wani zancen arziki a mota?
To kai kuma mai garwar shayi, kifi na ganin ka mai jar koma, kar idan dare ya yi dare gardawa su fake da cin taliyar ‘yan yara su tsotsa kayan aiki, su ringa haura gidajen al'umma.
Saboda muna tuhumarsa da tara barayi wajen ƙarfe 2n dare.
Masu kiɗan DJ kuma an wajabta musu sallar jam'i da zarar ladan ya kira ta kowa ya bar kiɗan dijan ya je sallah.
حي على الصلاة.
To shin shugaban ‘yan dijan ne zai shugabance su yin sallar ko kuwa dai wani zai saka kar ya je bayan ya karanta Fatiha zai karanta sura ya janyo musu waƙa. Ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana damuwarta kan yadda ake samun ƙananan yara a tuka baburan adaidaita sahu a cikin birnin Kano. Lamarin da ta ce ya janyo haɗura guda 16 a watan Agusta na wannan shekara da muke ciki, tare da jikata mutane da lalata dukiyoyi da dama. A nan kuma rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Antifon Snatching a nan Kano ta samu nasarar kama wani matashi da ake zargi da raunata wasu matasa huɗu da wuƙa a unguwar Ja'in Kwanan Makabarta sakamakon wani rikici da ya faru a tsakaninsu. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, kuma makusanci ga Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP, ya sake ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a fadar Aso Villa, Abuja a ranar Lahadi karo na biyu cikin makonni 2. Rahotanni sun nuna cewa ganawar ta ɗauki tsawon sa'o'i 2 inda ake kyautata zaton ta shafi dangantakar Tinubu da Kwankwaso da kuma karuwar adawa ga jam'iyyar APC a wasu yankunan arewacin ƙasar nan. Aminu Ahmad Abbas daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun wani mutumi da mutane suka tari zai musu lakca, ƙarshe sai kawai ya ji an sure shi za a maka shaƙas.
Bari mu shiga cikin karatun ra'ayin kai tsaye da ra'ayin Firdaus Ibrahim Na'ibawa, a inda ta ce jama'a ku ji tsoron Allah, mu dinga yi wa junanmu kyakkyawar zato sai Allah ya kare mu.
Shi ma Imrana Idris Unguwa Uku cewa yayi addu'o'in azkar da yawaita nafiloli da nesanta kai ga cin haƙƙin wani su ne garkuwar da za su tsare ka daga dukkanin shari. To muka gangara ga ra'ayin Maman Hanif a inda ce to fa wani al'amari kamar fim shi dai ko ya sha ta gaya masa ƙarya ne. Alhaji ba wani dodo, ka je kawai ka dage da addu'a shine kawai mafita a gare ka. Dan Allah Baba Suda a taimaka a karantar saƙona, in ji Aliyu Ibrahim Sarki Ƙaraye. Abba Abdullahi Ambato shi ma zuwa da ra'ayinsa kamar haka, ya ce ya kamata mu shiga tsakani domin ai sulhu alkhairi ne, a bar zancen kotu. To matsa mana ga ra'ayin Abraman Buliya Indabo a inda ya ce subhanallahi, ai ya kwashe da dariya. Ya ce dama akwai irin waɗannan abun, wai shi dodo ya kalarsa take ne? Ina son ƙarin bayani a ra'ayin na Walida Mai Walda. Shi ma fa wannan ra'ayin cewa yake, to fa wannan lamarin daban mamaki Baba Suda, Allah dai ya kyauta, in ji Halima Awwal.
To jigon rahotanninmu a yau dai a iya cewa batu ne ɗan yayi wanda ludayinsa ke a kan dawo a halin yanzu, wato dai batu ne na lange-lange mai ramar gariya sauro, wanda aka siddan ma yake gallabar al'umma bare yanzu da damuna ta zo, duk ya biya turmushe mutane ya saka musu cutar malaria ita ma 'yar yayi, ko ina ka zaga abin ya zama anko ana ta layi a gun likitoci ko kemis-kemis. Ba maza ba mata ba yara ba manya, kowa ya zo bi kawai take ta kansa, kai har ƙananan yara ma sai ta turmushe su.
Har 'ya'yan duk muka kwanta mun shasha allura, mun shasha magani, amma dai har yanzu gahi nan dai sai a hankali. To ai muna higa gidan sauran yanzu da an ce ya fi 3,500 dan muke siyan haka dan mu lallaba masa.
To ana cikin wannan hali dai sai gwamnatin Kano ta ce ta shirya, jama'a ai fitar ɗango ai tururuwa kowa ya je da katinsa za a ba shi gidan sauro net kyauta, rigakafin malaria a 44 local government.
Ga wata muhimmiyar sanarwa daga gwamnatin jihar Kano ake kira ga magidanta da su je cibiyar rabon, don haka ku ƙarfafa wa makota da 'yan uwa da abokan arziki gwiwa.
To amma fa sai dai kasha ɗan Hassan da ke can ƙaramar hukumar Kura inda jama'ar fa sun fita, amma kuma sai aka yi zargin an bar su ga ho a layi, can ta bayan gida kuma ana talo da net ɗin ana fita da shi.
Wadda muka gani an zo ana ɗiban gidan sauran sai a zaga da shi ta bayan gari a fita da shi.
Gaskiya na gani, saboda na ga ana fitowa da shi buhu-buhu ana wucewa. Masu rabon suna ibar wanda suke suna kaiwa suna ɓoyewa.
To wasu kuma idan sun je da katin nasu an karɓa kamar za a ba su gidan sauran, sai a yi musu wayo a ce da su katin nasu yanzu ya ɓata yana ina a dudduba shi. Daga ƙarshe idan guda kaza ne katin sai a ce da su ku yi haƙuri ga guda ɗaya.
Idan aka tattara katin mata sai a ce ai ya ɓata, ko za a yi gyara sai a rarrashe ta a ɗauko ƙwaya ɗaya a bata, kuma daga ƙarshe sai a ga wasu mutane 'yan gata sun wuce da shi da yawa.
Allah sarki, kaji su ma sun yi zargin an yi musu satar farar basakkwace, ko da dai ba a nan ta tsaya ba. Wasu ma sun ce tun a lokacin rabon katin ma aka yi musu wata gangano aka kif da su.
Wannan takarda da zaka je ka karɓa da ita gaskiya ba a bayar ba, tunda ko mu gidanmu mu uku ne, mutum ɗaya kawai aka ba. Na tambaye ta tace mu yi haƙuri haka tsarin ya zo. Mu mun san hukuma ba za ta tsara haka ba, sai dai su su tsara hakan.
Kaga ba ka da kati, wace hujja kake da ita ka zo ka ce a baka gidan sauro? Babu.
Ga mata da yawa, wasu yaransu suna shan wahala, akwai wanda ma 'ya'yansu har sun suma a gurin.
Hausawa suna cewa rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, to mu ma gugan ne yake neman ya hana.
Ikon Allah, to kaji rabanyan ƙasa kenan, amma fa sai dai ko su ma na can saman sun bayar da shi yadda ya dace rijiya ta rabar ruwa gugan ne hana. Ko kuwa dai su ma sun fitar da nasu tun a can saman, sai bayan ‘yan kwanaki ai ta ganin sadila-dila yana ta zagayawa a kasuwa, don ko a nan cikin gari ma da jakadun su da Amina Ahmad Tijjani da Sa'adatu Habibu Lawan suka yi zagayen kuturin Kanawa, sun gano cewa wasu ba ma su san ana rabon ba.
Ni gaskiya a nan yankin nan namu ban ji ma kwata-kwata labarin ana rabon gidan sauro ba.
Gaskiya ban da masaniya wallahi kwata-kwata. Yanzu haka ga kuɗi na cire zan je na ga wani mai gidan sauro na yawo da shi zan siya.
To wasu dai sun sani ana yi ɗin, amma fa sai dai duk da hakan ba su san ane ba ɗin, wai biki gidan sukare amma bai gani a ƙas ba.
Na ji dai an ce za a yi bana.
Mu muna yankin Kumbotso Local Government ne. Akan hakan muka bi gida-gida muka tambaya an kawo, mata su ce mana ba a kawo bai, muka ce to bari mu tafi wajen shugabanmu mai unguwa. Kuma mun je mun same ya ce shi ma ba a sa shi a ciki ba, babu shi babu 'ya'yansa a cikin sawa. Daga ce tabbatar mana kuma cewa su ma ba a sa su a ciki ba.
To su kuma wasu da jakadun su da Abida Suleiman Mai Labule da Zulaihat Haruna Shamaki suka samu, sun ce idan sun je a ba su gidan sauran da nasu katin, sai a karɓa katin a ba su maganin malaria na ƙwaya ɗan 200, wanda dama shi can gwamnatin Kano tana raba shi kyauta.
Kuma da suka ba mu sa suka ce mana za a raba mana gidan sauro da magani, sai suka hana mu gidan sauron, haka muka taho mu. Naga kuma ana ta ba wasu, amma mu da muka ba da takarda sai aka ce ba za a ba mu ba.
To wasu dai suna zargin ba iya ma'aikatar rabon gidan sauran na can ƙasan ba ne kawai, bana ‘yan abubuwan da aka yi ɗin har da manya na can saman a cikinsa, su ma an yi zargin sun fitar da nasu tun kafin balas ɗin a can sama. Don wani mai unguwa ma cewa ya da jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo, bana ko zare ba a bashi ba bare ya bai mutane. Kuma yanzu gashi ma shi kansa malariyar yake fama da ita.
Eh, ni ma kaina tun sabon na asibiti ya na dawo. Zan malaria ana ni ma kaina ce sa nake yanzu. Mutane suna ta zuwa suna ta korafe korafe, sun gana taraba gurare daban-daban, kuma sun tambaye ni ce ba kawo gidana ba.
A ba ni ma da labari. Eh to ai ba mu gaba ɗaya. Jama'a ta ba su samu ba, dukkan ƙwaryar sharaɗa ba su ɗaya ba mu ji wanda ya samu maganin sauro ba a sharaɗa dai.
To waɗannan zarge-zarge da ma wasu dai ya sa tun a matakin farko jakada Mu'azu Musa Ibrahim ya fara da tuntuɓar matakin shugabannin rabon gidan sauran haɗan Hassan. Amma sai suka yi ta zille-zille amsa ba ta samu ba, don haka duk sai muka tattare guri guda muka ɗunguma gaba ɗaya, muka tafi gun ma'aikatar lafiya ta nan jihar Kano, inda muka yi taɓin alli da mai magana da yawunta Nabilisi Abubakar Ƙofan Na'isa, inda ya turo da sanarwa a rubuce cewa gwamnatin Kanan ƙarƙashin ma'aikatar ta lafiya ta dakatar da aikin sakamakon matsaloli wanda ta ce ita ma da kanta ta san an samu, kuma ta ma fara bincike a kai, amma da zarar ta kammala binciken za a dawo a ci gaba da yin aikin rabon gidan na sauro. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Imran Musa Jahun, da ra'ayinka za mu fara, kace batu na gaskiya raba gidan sauran nan jama'a sun kasa ganewa, wasu yini suke a gun amma kuma ba sa samu saboda wai cewa ke gidan sauran ba shi da yawa. Yayin da Abba Jesa inda ya ce jami'an da ake ba su damar yin wannan rabon sun yi sama da faɗi da wasu. Allah dai ka kiyashe mu. Musa Rafin Kuka kace mu dai a Rafin Kuka mazaɓar gurin gawa da ke karamar hukumar Kumbotso an yi rabo lafiya yadda aka tsara, komai kuma ya tafi daidai. Yayin da Sufiyanu Mustapha ga ya kace ai zamanin nan namu ba iya masu mulki ke laifi kaɗai ba, har da mu talakawa. Fidosi Ibrahim na ba ta ce wallahi baba su da haka ne, mu ma abin da ya kasance kenan a yankinmu da muke ban ma san ana yi ba. Yayin da Maryam Haruna ta ce ƙwarai da gaske an yi badakala kala-kala.
Hamisu Shuwawa ɗan bagina ya ce to basu dari jiya ta ba da ruwa guga ya hana ba sabon abu ba ne a wannan ƙasa. Allah sa dai masu yi su daina. Na so ɗaukan ra'ayin Mariya M Kamis da Sagiru Umar Usman da Garba Aliyu Tamburawa da Maman Hanif da Maman Sadiq da Nasiru Mani da Abubakar Sani da Abdul Jalal Musa Adam Ergaya. Amma dai lokaci bai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala kai da kake wakiltar al'umma idan an tashi rabon makar aje gidanka, a dai fara raba wa mutane. Za mu yada zango a ofishin Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To a nan kuma bazawara da saurayi ko da budurwa cikin dare a mota mai tintek wato baƙin gilashi a ƙofar gida sun ɗaga bonet murfin mota na gaba. An lallaɓa za a leƙa su sun farat, wai za a yi musu tsurku zance kawai suke yi. To yanzu an hana kaf a yankin Sharaɗa. Haka su ma masu garwar shayi kifi na ganin ka mai jar koma, idan dare ya yi kargardawa su fake da cin taliyar ‘yan yara su tsotsa kayan aiki. Ƙarshe su ringa haura gidajen al'umma, su ma kuma masu kiɗan DJ an wajabta musu sallar jam'i, da zarar ladan ya kira ta to sai su rufe kiɗan dijan su je su yi sallah.
حي على الصلاة.
A cikin unguwa akwai masallatai, in kuma ba masallaci ma ko da ace ɗan lokaci ya ɗan ƙure ina iya jan ayi sallah ma a time ɗin. Sallah dama ana tashi ko a event kake aiki zaka tashi ka je kayi sallah. Sunana DJ Smart Sharaɗa, amma ana cewa Abba DJ.
To kafin dai mi nisa cikin labarin, bari ku ji dokokin daga bakin dagacin yankin gaba ɗaya Malam Iliyasu Ma'azu Sharaɗa.
Waɗannan dokoki wajen guda 31 ne. Da farko an hana zance da 'yan mata ko bazawara a cikin mota, kuma duk zance da budurwa ko bazawara kada ya wuce ƙarfe 10 na dare. Masu shayi su ma daman da daɗewa mun yi musu doka lalle su tashi ƙarfe 12. Akwai mai shayin da na tashe shi ya bar ƙasa ta gaba ɗaya ya koma sabon gari saboda muna tuhumarsa da tara barayi wajen ƙarfe 2 dare. An hana masu DJ su wuce ƙarfe 6 na yamma idan sun fara kamar ƙarfe 2. Kuma idan ana kiran sallah lalle ne su kashe a tafi ai sallah. Doka ta hana kuma shan duk wani kayan maye ko tallan a cikin unguwar Sharaɗa.
To jakadan labarin dai Adam Abubakar Indallahi ya jiyo ra'ayoyin zawarawa da ‘yan mata da samarin yankin akan batun.
Gaskiya wannan abu dai gaskiya kam yayi daidai, don dama akwai zancen da yake wuce ƙa'ida, in ya kai dare ana da ba daidai ba. Ni ba na wuce ƙarfe 9:30 zuwa 10, dai ba ma kaiwa ma 10.
Gaskiya ne wannan doka ta yi, saboda dokoki irin wannan ba abin da suke haifarwa sai ci gaban unguwa. Haka masu shayi saboda tsaro.
To iyaye kuma fa.
To ranka ya daɗe ɗan jarida, ai kai ma ka san wannan doka ta mana kyau mu iyayen 'ya'ya. Ai wallahi ni ba abin da na ƙi jini dama irin wannan ɗan banzan zancen nasu. Kaga zance in kaga sun sa da duman nan suna zaune na shige, wallahi kaka je da zuciyata take. Mu mun gode wa hukumomi. Kai dama ba shedana ba ne zance a mota, ka taɓa jin wani zancen arziki a mota? Ka kira ɗan da izo neman 'yarka su shigo gaban ka a gidanka a ɗakin ka su zo su zauna su yi zance. Shine magana, ɗanka ne 'yarka ce. A'a.
To ya kamata dai saura su yi koyi a matakin yankunansu daban-daban. Za mu je ga shafukan sada zumunta, inda a can kuma ake tabbatar riƙaƙƙiyar 'yar wasan Hausan nan Rahama Sadau wai yanzu ta yi aure. Husna Suleiman Ɗanladi ma shi ta fara ganowa.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin auren Rahama Sadau tare da angonta Ibrahim Garba. Sai dai fa ɗaurin auren nata ya ba wa mutane da dama mamaki kasancewar ba a bayyana ba, hasali ma ƙanwarta aka ɗauka za ta yi auren. Har ma ɗan uwanta Abba Sadau ke bayyana cewar auren nata ya biyo bayan alƙawarin da suka yi wa mahaifinsu kafin ya rasu cewar za su yi aure nan ba da jimawa ba, inda al'umma suke cewa Allah ya sanya alkhairi. Su kuwa wasu cewa suke ikon Allah kawai sai dai a ji ɗaurin aure bagatatan. Labarin da ke biye masa baya kuwa shine labarin da 'yan matan nan guda uku na jihar Yobe da ke arewacin Najeriya suka lashe gasanni guda uku a birnin London da aka fafata a mataki na duniya. Daga cikinsu dai akwai Nafisa Abdullahi Aminu da ta lashe gasar Turanci na duniya da aka fafata.
Sai kuma ta biyun su Rukayya Muhammad Fema, wadda ta zo na ɗaya a mataki na muhawara a ɓangaren Turancin. Sai kuma ta ukun su Khadija Kashim Kalli, wadda ta lashe gasar wadda ta fi kowa ba da gudunmawa a ɓangaren Turancin. Kuma 'yan matan daga jihar Yobe sun doki akalla ɗalibai 20,000, ciki kuwa har da Turawan, wanda a iya cewa su a cikin abun ma suka tashi, inda mutane da dama suke cewa gaskiya sun yi ƙoƙari kuma sun nuna duniya Najeriya akwai masu ilimi a cikinta. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ya kamata su ma shugaban ƙasa ya ba su lambar girmamawa ta OON, sannan kuma ya ba su kuɗaɗe, ya ba su gida a Abuja kamar yadda ya yi wa wasu daga cikin 'yan wasanni. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ke rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.